Barkanku da kallon tashar mu ta kayan wasan yara a wannan lokaci. A yau za mu fasa kan dodo. Tabbas abin da za mu yi kenan. A bidiyoyinmu na baya da muka nuna wannan ɗan dodon zombi, da yawa daga cikinku sun buƙaci mu fasa kan shi domin mu ga wai menene ma tukunna a ciki. Ba ma buƙatar a yi wannan abu a gida saboda yara idan kun yi wannan abu a gida za ku ɓata wa iyayenku rai, saboda kun lalata kayan kwalliyan da suka siya muku. Shi yasa muka ce bari mu yi shi a nan saboda kowa ya gani yanda ba sai kun yi shi a cikin gida ba. To ga dai kan wannan dodo, kuma za ku ga cewa luɓu-luɓu ne gashi nan. Akwai ɗan fari-fari a ciki, sannan kuma in an matsa shi yana bulluƙowa, yana bullutsowa gashi nan. To shi dai yau wannan malam zombi zai rasa ƙwaƙwalwar shi. Za mu fito da wannan ƙwaƙwalwa ne, sannan mu fasa ta, sannan mu ga abin da yake ciki saboda kowane yaro ya gani. Yauwa, to abin daɗin ma da wannan kan zombi shine za ku ga cewa kan daban ƙwaƙwalwar daban. Inda kun ga cewa ba sai mun yanka kan ba kenan. Dan malam zombinmu dai ya rasa ƙwaƙwalwar shi, abin kuma bai rasa fuskar shi, bai rasa kan shi ba ko kuwa. Sai ka ɗan yi haƙuri malam zombi, nan gaba za mu samu maka wani ƙwaƙwalwar. Yau dai kan wannan ƙwaƙwalwa za ta fashe. Yau wato ga ƙwaƙwalwarmu nan. Abin da za mu yi a nan shine za mu yi amfani da wuƙa ko abu mai kaifi wajen fasawa saboda mu ga abin da yake ciki. Za ku ga daga haka dai za ku ga abin ɗan fari-fari ne. Gashi nan muna ɗan caccaka wuƙa a hankali saboda kar ya fashe ya ɓata ko'ina. Wannan wuƙar ba za ta yi ba, ba za mu yi amfani da wadda ta fi ta kaifi. Yauwa, za mu dinga ɗan cakawa a hankali a hankali. Gashi nan dai muna ƙoƙartawa, amma har yanzu bai fashe ba. Yauwa, to ya fashe yanzu gashi nan. Wani ruwa ne yake fitowa. Gashi nan wani ruwa ne yake ta fitowa daga cikin ƙwaƙwalwar wannan ɗan dodo. Shi ruwa ne yake ta fitowa. Launin ruwan ja ne kamar jini, amma kuma dai bai turu kamar na jinin gaske ba. Bai turu kamar jinin gaske ba. Sannan kuma za ku ga akwai, in kun duba saman shi za ku ga ɗan fari-fari haka. Yauwa, to gashi nan dai muna yoya wannan jini, ko in ce ƙwaƙwalwa, tunda ƙwaƙwalwa ce a nan gaba ɗaya. Yauwa, to ga ƙwaƙwalwar dodonmu. Shi nan ruwa ne, amma kuma ai zai yi kyau mu ga abin da yake cikin, yanda cikin kan ma ƙwaƙwalwar yake ko? Shi ya sa muka yanka. To kun ga dai gashi nan cikin kan kai, amma dai ba shi da daɗin taɓawa. Santsi gare shi sosai kamar bayan kifi. Kamar bayan kifi haka yake. Idan ba ka son taɓa bayan kifi to ba ka so taɓa cikin wannan abu ba. Kifin ma kuma tarwaɗa fa. Shi ruwan kan shi yana ɗan danƙo-danƙo haka. Sannan in aka motsa shi za ku ga shi fari-farin nan da ake gani ta cikin kan dodon gashi nan. Duk da cewa ban san ko da me da me aka haɗa ba. Ban san me ya sa ya yi wannan fari-fari ba. Amma dai kamar da kuka buƙata gashi nan kun gani. Mun buɗa muku komai. Kamar yadda muka faɗa, kar fa ku yi a gida, kada ku yi wannan abu a cikin gida. To kan zambinmu kenan dai, kan ɗan dodonmu kenan gashi nan mun buɗe muku.
Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo. Idan kuna son samun wasu daɗaɗɗen bidiyoyi kamar wannan, sai ku biyo mu a wannan tasha. Kafin nan ku yaɗa wannan bidiyo da 'yan uwa da abokan arziki. Sai an jima.